Annabi ne irin ka, sai ga sifan annabin da ya zo nema gashi a gabansa kawai. Sai ya faɗi yana lasan kafan annabi, yana shafan gemu, yana ce na yi sa'a, na yi sa'a, mashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kuri da ya ce Allah ya yi irin annabi Nuhu wanda suka jefe shi ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin da yara innaka in tazar yudillu ibadaka, ai da an yi an gama. Manzo Allah ya dawo maka, haka din bai faru ba. Aka zo aka taru ana shawara me ya kamata a yi da shi. Manya manyan kafirai sun zo sun dawo a je Darun Nadwa, gidan shawara, me ya kamata a yi da shi. Ana cikin haka sai ga wani tsoho da sanda yana tafiya da kyar da kyar, akwai ashe shedan ne. Ya zo ya kwankwasa ɗaki, waye? A'a, ai ana shekun min Najad, ni tsoho ne daga Najadu. Me ya kawo ka? Na ji kuna magana ne akan wannan mutumin da ya rarraba kanku. Ka san tsoho ba zai rasa shawara ba. Na zo in ba ku shawara. Ce to shigo ka zauna. Tsoho ya zauna, ashe dan iska shedan ne. Ya zauna gefe guda. Sai wani ya tashi ya ce to abin da ya kamata mu yi da Muhammadu, mu sa shi a ɗaki, mu kulle shi, mu ta ba shi abinci har ya mutu, ba ma wanda za mu bari ya zo wajen shi. Sai tsoho ya ce kai, wannan naka ba ra'ayi ba ne. Ba ga mutanen sun fara zuwa Habasha ba, za su yi ƙarfi su zo su rushe ɗakin su fita da shi. Sai wani ya ce to ni ko shawara na yadda za a yi da shi, mu tattara masa yan kayansa, mu samu jaki mu ɗora shi, mu zaburi jakin ya fita ya bar mana garinmu. Sai tsoho ce kai, kai ma ra'ayin ka ra'ayin banza ne. In ya je ya ƙarfi ya dawo kore ku ba, ai ba daidai ba ne. Sai Abu Jahili da yake shine babban maƙiyin manzo Allah ya tashi ya ce to abin da za a yi, mu dai gidan Ƙurayshiya 12 ne, to 11 dai kanmu ɗaya ne, 12, guda ɗayan nan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne kawai suke kishi akan Annabi. Abin da za a yi, mu bari sai ya yi bacci, a samo ƙato a cikin gidajen nan 11, mu bari sai ya yi bacci, mu zo kawai mu yi masa gunduwa gunduwa, mu masa shara ɗaya. Iyaka dai za a koma maganan diya ne kawai, raƙumi 100 ko ni zan ba da rabi, ai ba damuwa ba ne. A tsohon nan ne ce ma dalla wannan shi ya yi wannan shiri shine fa dalilin aka zo aka samu manzo Allah suka kewaye ƙofar gidan, shi yana cikin ɗaki yana kwance. Mala'ika Jibril ya same shi ya ce ya Rasulullah, yau kan Allah ya ce ka fita, ka fita, amma ga sunan suna nan Allah zai ɗora musu bacci, dinga karanta Yasin a kansu. Duk bam la shuruna ya zo yana karanta Yasin har ya wuce. Allah ya tsira da annabi ya koma Madina. Don haka in ga irin wannan jarabu da Allah yake ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kore shi, ya je gidan Abubakar, ya je gara sauran, ya shiga cikin gara sauran, me ya faru? Har can aka je neman sa, amma annabi ya masa mummuna. Saboda haka haƙuri dai shine fasbir wa ma sabruka illa billah. Kuma kai dan adam, Allah ya gaya maka alqur'ani, annabi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka mai koyi da annabi wajen haƙuri, don halin da kake ciki, in gaba ne ba kai annabi shan kiyayya ba, in talauci ne annabi yakan kwana 30 a gidansa ba a kunna wuta ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Idan kiyayya ne, ba irin kiyayyan nan ba a gwada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In neman kware ne ma, wani ya zo ya ce manzo Allah, in gaskiya kake ce ma Allah ya mana ruwan dutse mana. In kana hadha huwa al-haqqu min indika ma amtirna alaina hijaratan aw itina bi azabin alim. Duk wannan ya faru. Saboda haka maganin duniya kai haƙuri, ka san Allah yake da duniya, yake da lokaci. Bayan da aka dora mu akan lalacewa yanzu ba, da kaga wani abu ka ce wani ne, da kaga wani abu ka ce wani ne, kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Yakan cewa Allah sunan Allah nan ba kowane na aiki, alƙabilu ba sunan shi ba ne. Ran da alƙabilu ya zo ya damke ko ina ka kama ya hana, ran da Albasu da ya zo ya shimfiɗa maka. Saboda gaba ɗaya mu san alƙabilu ne, Albasu ɗin ne da sauransu. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati. Mai koyi da manzon Allah, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen kyauta. Manzon Allah ya fi kowa kyauta, ba taɓa samun mutum ɗaya ya yi raƙumi, ya yi kyauta da raƙumi 300 a lokaci ɗaya ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Har yana kyautan ana ce ya Rasulullahi ka rage, sai wani ya ce in fi wala ta khasha min dhil irshi kilala, kai ta ciyarwa kar ka ji tsoro. Manzon Allah yana nuna mana mai koyi shi, mai koyi da manzon Allah wajen girmama na gaba. Manzon Allah ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa laysa minna man lam yarham sagirana. Duk ƙaramin da bai girmama babba ba, ni ba ni tare da shi. Babban da bai ji tausayin na baya ba, ba mu tare da shi. Ba zaman lafiya da yafi wannan a duniya. In ka san kai babba.